Wasiƙa zuwa ga Muhammadu Isu da kai Cani game da abin ashan da kuka aikata cikin ƙasar mu ta Nijar. In kuna bugun gaban cewa kun yi ƙarfin mutane, babu wanda iya taka muku birki, kuɗi gare ku ko kuma mulki, amma kun mance cewa lokaci shine babban alkalin da za a yanke hukunci, saboda ko ba mutuwa akwai tsufa, wata rana tana zuwa. Kuna ji, kuna gani, kuna kuma saurare, ana yi ba da ku ba, kuma babu abin da kuka iya. Il suffit ka ɗaga kanka sama cikin babban ɗakin nan a ofishin fada shugaban ƙasa. Hoton mutum nawa ka gani, Cani, kamo daga Jori zakkuwa Bazoum? Don haka ka ankare, ka lura, ka gane. Nijar ta samu kuriga, ta samu kuwando, amma ku sai da kuka yi kwance kwancin kwana, kuka yi mata zindir tsakar kasuwa, saboda kun tsunduma ta cikin mawuyacin hali. Kun raba kanuwan 'ya'yanta domin biyan bukatan kanku. Kuma Bazoum da kuke nan kuna zalunta, kuna yi mai ƙarya, to ku tabbata da cewa Allah gaskiya ne, shi kaɗai yake kuma baya da abokin tarayya. Ya kasance kun yi imani da gobe kiyama, ya kasance ba ku yi imani ba, kun yarda akwai ranar sakamako, ba ku yarda ba, ta rage gare ku. Tsufa da ya ce ma mutuwa, ke Allah sauri ke gare ki, ki banni da ɗan adam, saboda ni na san maganin shi, in yi ta gurgura shi sannu sannu har ya kai matsayin da baya iya unhwana ma kanshi komi. Akan zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum da kuke yi ma ƙazafi, kuka hito kuna ɓaɓatun cewa ai yayi kira ga ƙasashen Faransa da Amerika, ya ce a bashi agajin gauga ko a kama Nijar hari. To gaskiya dai ta yi halitta. Mun ji wani audio cikin WhatsApp yana yin yawo. To amma kuma wannan audio sai ya yi tasiri, ya hiddo wata gaskiya irin ta fi sabilillahi. Tunda a cikin audiyon ya kwatanta cewa ai al'amarin Bazoum sai shi. Shi ko ya ce babu hannun shi, babu ƙafafu game da dukkan wani wanda za ya nuna mai goyon baya in sai ya ɗauki makami. Kenan duk wani wanda za ya ɗaukan makami da sunan Bazoum, maganar banza da wofi ce. Akan kuma intervention militaire, cikin wannan audio ana faɗi da babban murya cewa Bazoum shine ya ƙiya. Ya ce mutane in sun iya wani abu su yi gwagwarmaya a siyasance. Alhamdulillahi, ita gaskiya duk yadda aka so a lulluɓe ta ba ta lulluɓuwa sam sam sam. Amma da yake ku cikin lamarinku ƙarya ce ke da kwai ta yi yawa, in kuka faɗi wagga gobe sai ku sake faɗin wata. Yanzu dai Cani da kai da kwamba ganinka, in kun isa wuyanku ya yi kabri. Dan Allah dan Annabi mun ƙalubalance ku. Minti 30 kacal ku hito ku ba zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum dama a ji ta bakin shi. Ƙalubale ne a ba Bazoum daman magana minti 30 kacal muka ce shi yi magana a gani kaka al'amurra za su kasancewa a ciki da wajen wannan ƙasa tamu ta jamhuriyar Nijar. Gaskiya ta yi tasiri akan ƙarya ko kuma ba ta yi ba? Sannan zuwa gare ku ku jujoji da ke ganin cewa kun iya karyawa inda ba gaba iya son ranku. Ku liƙe wanda kuke so, ku saki wanda kuka ga dama. Wai kuna masu ikirarin cewa a'a, ku kuna yin haka domin kuna gudun a raba ku da matsayinku. Kenan ku shari'ar da ma kuka zaɓa a matsayin aikin da ya kamata ku yi a nan duniya, kenan ku da kanku ma ba ku yi imani da ita ba. Don da har kuna tunanin cewa akwai wanda iya taka muku birki, akwai wanda iya tsige ku, akwai wanda iya liƙe ku akan rashin gaskiya. To ku kuma ku tabbata, ku sani, komin daren daɗewa sai gaskiya da shari'a sun tabbata. Duk mutumin da kuka zalunta, kuka liƙe shi ba tare da ya aikata laifin komi ba domin biyan buƙatar wani, to ku tabbata da babu ko wata shakka, kowane daga cikinku ya yanke hukunci akan rashin gaskiya, lalle kai sai kun biya wannan bashi da kuka ɗauka tun nan duniya. Sannan kuma zuwa ga talakawan ƙasar mu mai duban albarka, a ankare, a lura, a gane babu alheri ko misƙal zarratin cikin al'amari irin na juyin mulki. Saboda tambayar da kowa za ya ma kanshi kuma ya ƙoƙarin ya samo mata amsa ita ce: me yasa ƙasashen duniya suka dawo daga riƙe dukkan wani al'amari irin na juyin mulki? Saboda babu gyara ko misƙala zarratan a cikin shi, bancin ɓanna.
Musamman ma a cikin yankin Sahel. Saboda Allah jama'a, mu dibi halin da talaka bawan Allah rayuwar shi ta tsinci kanta ciki. Saboda Allah jama'a, gaba aka ci ko kuma baya? Kenan ya kamata kowa ya zamna ya yi ma kanshi kwaɗa, ya gaya ma kanshi gaskiya. Sa'an nan Muhammadu Isu, waɗannan mutane da ke kewaye da kai, wallahi summa tallahi, ko ka so ko ka kiya, babu ɗaya daga cikinsu wanda ke ƙaunarka. Saboda babu wanda ke da kuzarin ya gaya maka gaskiya ya ce, a'a, asha lattijo, abin da ka aikata akwai kuskure a cikin shi. Sai dai suna ce maka, a'a, guide intergénérationnel. Wani guide intergénérationnel? Ba ka yin lokacin ka sannan ka yi na wani. Yanzu dan Allah abin gaba ya ce maka komi, a ce Bazoum yana can garkame da shi da mai ɗakin shi. Kai kana nan kana watayawa iya son ranka, yaranka suna zagin Bazoum, suna mai ƙazafi, suna mai sheri. Shin nan ma Muhammadu Isu ba ka da kuzarin ka hito ka taka mutane birki? In ba ka iya cewa a sallamo shi, shin dan Allah ba ka iya cewa mutane su daina yi mai ƙarya, su daina yi mai ƙazafi? Shin saboda Allah wace irin zuciya ce ke gare ka, wanda har kamance irin zaman da kuka yi na alheri tare da ɗan uwanka, abokinka, ƙaninka, zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum? Kaka aka yi kamfance? So nawa aka so a musguna maka, a gama kai da shi, ya ƙiya, ya ce shi duk tahiya in babu kai a cikinta, to shi ma ba shi ba ita. Yanzu duk kamance. Mu ba mu zagin ka, ba mu yi ma wani ƙazafi, ba mu yi maka sheri. Tsananin soyayyar da muke yi maka tsawon shekara da shekaru ita ce ke ba mu kuzarin mu hito mu gaya maka gaskiya irin ta fi sabilillahi. Saboda duk wanda baya iya ce maka asha, to ƙarya ce yake yi, baya ƙamnarka, abinka ne yake so. Shekara 2 an shiga cikin ta uku, ba ka da labarin halin da ɗiyan Bazoum suke ciki. Saboda Allah wannan abu baya ce maka komi? Fi sabilillahi jama'a, ga Allah muka hito, ga Allah za mu. Shin siyasa hauka ce? Kakin mu zama 'yan siyasa mu ba musulmi ba ne? Ka diba ka ga halin da ka tsunduma ƙasar ka ciki. Yanzu saboda Allah da Annabi, wanga abu alheri ne? Duk mutumin da bai hito ya gaya maka ya ce, Muhammadu Isu, wanga abu ya kamata a dawo da garke shi, ya kamata a zamana a yi karatun ta nutsu, a yi ƙiyamar laili. Dan Allah mutumin nan ka iya cewa yana son ka, yana ƙamnarka? Wallahi da rar da ta lalace, ran nan ne zaka gane ba su ƙamnarka wasam. Da kai Cani da aka yi unkwani da kai. Shin Cani, saboda Allah Cani, kaka aka yi kammance zama alheri da na mutunci da girmamawa da kuka yi da Bazoum? Ka zo kana mishi ƙarya, kana mishi sheri, kana mai tuggu da makirci, kana ƙazafi. Abun ga ka kaɗa ka raya ya ƙi tafiya, ba yi sam. To ya kamata ka ba kanka lafiya. Har yanzu ba a makara ba. Ka hito ka ce ma 'yan ƙasa ka tuba. Mu wagga gaskiya da muke gaya muku ita ce ƙamna irin ta fi sabilillahi. Saboda wallahi duk waɗannan masu taɓa muku suna zuga ku, na rantse da Allah, billahi allazi la ilaha illa, wallahi ƙarya ce suke. Ba ku iya gane ƙarya ce suke sai radda ta lalace, sai radda aka zo aka burkice ku, za ku gani sun hito suna taɓa ma waɗannan da suka zo suka burkice ku. Ku diba ku gani yadda kuka ɓata zamantakewa tsakaninmu da ƙasashe abokanan hulɗarmu da ƙasashe maƙwabtanmu. Shin duk abin ga baya ce muku komi? Ku da kanku kun san abin da kuke nan kuna aikatawa babu gaskiya a cikin shi. Amma sai kuna ce ma mutane kishin ƙasa, son ƙasa, souveraineté, wallahi ƙarya ce. Saboda kuna sata, kuna tuggu, kuna makirci, kuna kallon ana sata, ana cin hanci da rashawa, ana handama, ana babakere, ba ku da kuzarin ku hito ku gaya ma mutane gaskiya irin ta fi sabilillahi dangane da taɓarɓarewar da tsaro ya yi cikin ƙasar mu ta Nijar. Amma sai kuna nan wai har da ma ƙoƙarin ƙulla tuggu da makirci kuke nan kuna ta yi, kuna ƙara cikin wasu ƙasashe. Kai da baka zamna da kyawu ba, kai da baka kashe wutar gidanka ba, har ka koma kana ƙoƙarin kunna wuta gidan wani. Ya kamata jama'a mu yi aiki da hankalinmu. Mutane ne mu, ba dabbobi ne ba. Zage-zage, ƙazafe-ƙazafe, sherace-sherace ba su kai mu ko ina. In zage-zagen ne kun yi, kun yi ta yi. Shin zage-zagen sun sa al'amura sun daidaita cikin ƙasar mu ta Nijar? Zage-zage da sherace-sherace sun sa an daina sata da handama da babakere cikin ƙasar mu ta Nijar? Zage-zage sun sa ƙasar mu ta daina shan hitsarin wari? Ba su sa ba. Kenan jama'a, in dai har ana son gaskiya, to sai mun gaya ma kanmu gaskiya ko mun ɗacinta, kuma mu yarda da yadda take. Sa'an nan ne al'amurra za su ci gaba, za su daidaita. Amma matsawa ana zalunci, ana tuggu, ana makirci, ga gaskiya ana ganinta an kuma santa, Amma a yi mursisi, a yi ƙememe, a tsaida gaskiya da shari'a cikin ƙasar mu ta Nijar, wallahi shine maganin dukkan wani tashe-tashen hankula, wani ta'addanci, wani sace-sace, wani rashin jituwa, wani wane ne. In kowa ya san in ya aikata ba daidai ba, za a yanke mai hukunci daidai laifin da ya aikata. In kowa ya san in an zalunce shi, za a hiddo mishi hakkin shi bakin gwargwadon abin da gaskiya da shari'a suka tanada, to wallahi kowa za ya daina aikata laifi. Za mu ga ni'imar Ubangiji ta zo ta lulluɓe mu. Amma da ƙarya, da zalunci, da sheri, da cin amana, babu yadda za a yi mu ga daidai. In kunne ya jiya, jiki ya tsira.